Tambaya ta ita ce, har kwana nawa ya kamata mutum ya yi sallar istikhara kafin ya yanke hukuncin zaɓinsa? Kasancewar ina jin rinjayen ɓangare ɗaya a tsakanin abin da nake neman zaɓin Allah. Wato ita istikhara babinta babin addu'a ne. Ita kuma addu'a al'asul a kanta ana maimaitawa. Allah yana son, inna Allah yuhibbul mulhina fi du'a. Allah yana son masu naci wajen addu'a. Naci din shine kai tayi. Saboda haka mutum yayi tayi har sai Allah ya hukunta abin da Allah ya hukunta. Saboda haka babu wani abu da ya ƙayyade a lokaci. Akwai lokacin da zai zamanto sau ɗaya ma za ka yi istikhara. In kai istikharar shikenan sai ka fuskanci abin da za ka yi, kuma abin da Allah ya tabbatar ka tabbatar a zuciyarka cewa shine zaɓin Allah. Istikhara ba wani abu mutum yake gani a mafarki ba, ba ma kuma ma wani abu da zaka ji ne ba lallai ya zamanto wani abu ya rinjaya a cikin ranka ba, duk da yake ɗaya daga cikin alamun cewa wannan shine zaɓin Allah. Amma abin da yake tabbatar da istikhara shine natijar abin da ya tabbata. In ya yiwu to wannan shine zaɓin Allah, in bai yiwu ba wannan shine zaɓin Allah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi wata ɗaya yana istikhara akan cewar ko zai tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda Sayyidina Abubakar ya sa aka tattara Alƙur'ani ya zamanto a mushaf, a littafi guda. To yayi tunanin yayi wannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wata ɗaya yana istikhara. Daga baya sai maslaha da yake gani sai ta rinjaya a gare shi kan cewa kada yayi. La'alla hikimar Allah a cikin wannan da ya sarrafar da shi shine a lokacin nan Alƙur'ani bai riga ya shiga hannun mutane sosai ba, kar ya zamanto wato waɗanda yake sababbin shiga musulunci ko wanda suke nisa daga cibiyoyin ilimin addinin musulunci, manyan garuruwan musulmi, ya zamanto sun kasa bambance, sun cakuɗa waɗansu hadisai da Alƙur'ani ko su kasa tantance wato Alƙur'ani daga abin da yake ba Alƙur'ani ba. Saboda haka bai yi ba shi a zamaninsa, amma sai gashi Allah ya yi wanda yake ya fito daga cikin zurriyarsa, shine yasa aka fara yi, shine Umar ibn Abdul Aziz, domin mahaifiyarsa daga zurriyar Sayyidina Umar radiyallahu anhu take. Sai gashi shi yayi umarni da a tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a shahid kun ga Sayyidina Umar wata ɗaya yayi yana istikhara. To kuma wani lokaci abin ya danganta da irin muhimmancin abin. Akwai abin da za ka yi sama da haka kana ta yi, akwai kuma abin da yake lokacin ba zai ba da damar ka tsawaita kana yi ba, kana buƙatar ka yanke matsayi a kai wanda ba zai ba da damar ka tsawaita lokaci mai tsawo kana yi ba. Saboda haka abu ne dai tunda babinsa babin addu'a ne, mutum ya yi gwargwadon iko. Kuma babban abu a cikin istikhara, kamar yadda na ambata zan sake nanatawa, shine abin da zai tabbatar maka kyautata zatonka ga Allah, cewa duk abin da ya faru wannan ka ɗauka cewa wannan zaɓin Allah ne, ka kyautata zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka shiga abu kana ganin wato baka da sa'a, kana ganin wannan abun ba kyakkyawa, kana mugusta zato ga Allah cewa babu alheri. A'a, istikhara ma'anarsa ka nemi zaɓin Allah dan ka samu kyautata zato gare shi jalla wa ala. Sannan ya ce, sannan idan yana neman zaɓin Allah a tsakanin mutum biyu da suke neman aurensa, idan na zo wajen Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, malam ya zan ambata? Domin ni ina cewa Allahumma in kunta hadha zawajun, hadha zawaj khairun li. To ka dan ya an dan cakuɗa a larabcin. Kai da Hausa in ka zo wajen, kai da Hausa ka faɗa. To shi irin wannan idan mutum biyu ne, kowa sai kai masa istikhararsa. Ka ce kai istikhara akan Fa'iza, kai istihara akan Salamatu. Dukkan istihara, ko kuma ke ki istihara akan Awwalu, ki istihara akan Sani, duk biyun ke. An dai ban ce ba. Amma Ai istikhara idan mutum yayi niyyar yin abu ne, amma ka ce Allah in ka san wannan shine ko wannan shine a istikhara ɗaya, ni na ganin babu hikima a cikin nan. Duk da yake ba wani abu ne wanda ya zo ba, amma dai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hamma ahadukum bi amr, idan ɗayan ku yayi niyyar aikata al'amari, to kaga dole ka haddada wannan wani al'amari ne, wani al'amari ne, amma ba ka bar shi mu'allaq ba, ko wannan ko wannan. Abin da yake mu'allaq din, ko wannan al'amarin alheri ne ko ba alheri ba ne. Saboda haka kowa sai ke masa nasa istikhara, ko kowa sai ke masa tata istikhara. Babun sa babun addu'a ne ƴan uwa. Ko yaushe kai istikhara nan ibada kake yi, ibada kake yi, kuma kana kusantar Allah ne jalla wa ala da abin da yake wato daga cikin ayyukan mustahabbai, tunda ba wajibi ba ne. Saboda haka tawassuli kake yi, ibada kake yi. Saboda haka kada ka kosa, kada ka kosa a zama ɗaya kai istikhara akan mutum biyu ko mutum uku, ka yi da wannan, sannan kai sallama ka sake raka'a biyu, ka yi da wannan, kai sallama ka sake raka'a biyu, ka yi da wannan. To har kuma ka ba mu Allah zaɓi a ga abin da Allah zai tabbatar. Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannayenmu.